Babin akhlaq, al-akhlaq al-islamiyya. Mun ci al-akhlaq al-islamiyya, akwai halayen da ba na musulunci ba ne. To halin musulunci gaskiya yana ciki, amana yana ciki, cika alkawari yana. Duk musulmin kirki ya dinga cika alkawari. In ka san ba za ka yi ba, kakka ɗauka. Kai ƙoƙari a unguwarku ko a garinku ko a wajen aikinka a yi maka shaida da kai mai cika alkawari ne. Kakkai wasa da wannan babin. To da alkawari rajejeniya ce tsakanin mutum biyu: zan zo, eh zan zo; ba zan zo ba, eh ba zan zo ba; zan baka, eh zan baka. Kaka kuskura ka ce zaka ba da abin da ka san ba za ka iya bayawa ba. Kaka kuskura ka alkawarin zaka je inda ka san ba za ka je ba. Alkawarin nan sifa ce ta musulunci. Amana, kaka kuskura wani ya da'awa ka ci amanarsa, sawa'un amana ce ta kuɗi ko amana ce ta mu'amala. Kakka wato a tuhume ka da ƙarya, har a maka shaida da ƙarya, har a abokanka a makaranta ko a unguwarku ko a gidanku ko a familinka ko a gurin aikinka, jama'a su gano ita ƙarya in kana ta yi kana maimaitawa ne har sai ta zama sifarka. Ko ka yi gaskiya ma ba za a gane ba. Ai ba dukkan mai ƙarya ba ne baya gaskiya, kuma ba dukkan mai gaskiya ba ne baya ƙarya. Amma idan shaida ta tabbata a kanka maƙaryaci, ko ka yi gaskiya sai an tuhume ta. Saboda haka shi yasa kada mutum ya kuskura a yi masa shaida da shi maƙaryaci ne. Wannan zai maka illa sosai a rayuwarka ta musulunci. To haka nan yaudara, kakka yaudari kowa. Waɗannan sufofi guda huɗu suna fassara musulmi na ƙwarai: mai cika amana, mai riƙon amana, mai gaskiya, mai cika alkawari, wanda baya yaudara.